Na zo in miƙa saƙon taya murna ne ga hadiminmu kuma uban tafiya kuma uban ƙungiya tamu ta T Gwarzo Mobilization, wato Magaji Shehu Lambu, bisa samun muƙamin wannan Chief of Staff na gidan minista, wato T Gwarzo, wanda aka bashi, wanda kuma wannan an ɗau ƙwarya ne an ɗora ta inda ya dace, saboda mutum ne wanda ya cancanta, mutum ne wanda yake da son ci gaban matasa, wanda ko a baya lokacin da ya ciyaman ya yi abubuwa da yawa kamar ci gaba da ya kawo a yankin arewacin Najeriya, musamman ma kasuwar Janguza da ya yi ƙoƙari wajen tabbatar da cewa wannan kasuwa ta ginu, da samar da wasu ayyuka da yi daban-daban wanda ba su lissafu ba. Sannan zan ƙara miƙa saƙon taya murna ga shi kansa Injiniya T Gwarzo bisa rabauta da ya da wannan kujerar minista. Ubangiji Allah ya taya shi riƙo. Sannan bayan haka kuma zan ƙara miƙa godiya ga shi kansa T Gwarzon bisa wannan muƙami da ya ba ubangidanmu kuma mutum jajirtacce wanda ya san ci gaban al'umma, musamman mutanen da suke arewacin Najeriya, saboda ya samar wa matasa aiki bila adadin, wanda yawansu ya kai aƙalla wajen mutum 500 wanda ya samu musu aiki, wanda a yanzu haka suna nan suna yin aikinsu. So don haka wannan kujera tashi ya cancanta, don haka muna taya shi murna 100%.
Wasu suna ganin kamar ku kaɗai ne kawai kuke ta kiɗan kuke rawar ku, kamar wannan kujera da aka ba T Gwarzo ba za a samar da abin da ake buƙata ba a Kano.
A su suke tunanin haka, amma duk ɗan wani ɗan faɗin jihar Kano ya san cewa wannan kujera da aka ba T Gwarzo ya cancanta, saboda mutum ne shi na kowa ne, ba ɗan Kwankwasiya sannan ba ɗan APC, kowanne yana yaba da wannan muƙami da aka bashi, saboda mutum ne jajirtacce wanda idan kai la'akari ko a zamanin Malam Ibrahim Shekarau, lokacin da aka bashi kwamishinan ruwa, ya yi ƙoƙari sosai wajen ba wa jihar Kano ruwa, saboda a wannan lokacin ya sami yabo daga cikin wajen jihar Kano da kuma cikin jihar Kano. Ya ba da gudunmawa sosai ƙwarai da gaske wajen tabbatar da cewa duk wani yanki na jihar Kano ya rabauta da ruwa a wannan lokaci. So don haka masu wannan tunanin kawai dai suna tunani ne, amma wannan mutumin ba ƙaramin mutum ba ne, mutum ne mai zuciya, mai son ya kawo ci gaba, mai son ya ba matasa ayyukan yi. Musamman ma wannan dama da ya samu, muna yi masa fatan alkhairi, sannan kuma muna kyautata masa zato. Insha Allahu rabbi, matasa wanda suka gama aiki, wanda suka gama makaranta, muna da yaƙinin cewa zai yabi matasa domin ya ba su ayyuka daban-daban wanda ya kamata.
Ana ganin har yanzu bai fito da wani abu ba wanda za a iya cewa eh, kwalliya za ta biya kuɗin sabulu.
Sai wannan a duk masu wannan tunanin kawai suna tunani ne. Abin da ya kasance kwana 2 fa kenan zuwa ko sati ɗaya ba ya bar rantsar da su ma gabaki ɗaya. Duk wanda suke wannan tunanin ma bai kamata a ce suna wannan tunanin ba. Su ba shi lokaci.
An fara jin aman wasu ministocin a gefe guda. Ba a ganin ana ganin kamar shi ɗin kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba.
Kai, wannan ɗan jarida ko kai ai ya kamata ka tsaya ka yi la'akari da ɗan lokacin da aka fara wannan aiki. Bai kamata ka yi wannan maganar ba saboda lokaci ne zai nuna hakan. Duk kuma masu yi masa wannan tunanin, in Allah ya daga baya za su zo su zama masoyansa.
To ba ka ganin ana cewa Juma'ar da za ta yi kyau wai tun daga Laraba ake gane ta?
Ai tun yanzu ma mun fara gani ma ai. Tun yanzu mun fara gani. Saboda duk wani masoyi wanda ya san meye siyasa zai tabbatar da cewa ba T Gwarzo wannan minista abu ne mai mahimmanci ga jama'ar jihar Kano, ga arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Domin ina kyautata masa zaton insha Allahu rabbi zai kawo ci gaba ba kaɗan ba a yankin arewacin Najeriya, kuma muna masa fatan alkhairi.
A ƙarshe me za ka rufe?
Da ƙarshe abin da zan ga masu yi wa shi kansa T Gwarzo, masu yi masa fatan kamar ba zai iya taɓuka wani abu akan wannan kujera tashi ba. So ina mai jan hankalinsu da su dawo su taya shi da addu'a, a mara masa baya gabaki ɗaya domin a kawo ci gaban jihar Kano gabaki ɗaya.